Waɗanda duk wanda ya riƙe su, Allah subhanahu wata'ala zai yi mishi garkuwa da dukkanin mugun abu. Domin in mutum ya kwanta, shaidan Allah shi la'ane shi, zai taho da babban yakiya mai yawa, shi yoma mutum ɗauri tun daga kai haka ko ina sai ya yi ma mutum da bai biya da sarƙoƙi da mi da mi, ya ɗauraye mutum. In ya laulaye mutum, ya tsuke ya ɗaure, saboda ɗaya kara mutum shi samu tashi irin sallar subahi da sauran abubuwa wayanda na ibada ne, ko ka tashi ba ka iya tashi. Da yawa akwai mutane na samun haka, mutum ya farka amma bai iya tashi. To wanda bai ga Allah ya taimake shi akan zabura na cewa duk ya tashi shi zabura shi miƙe, to shi yana cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa ya tsare su akan irin wancan kullin wanda shaitan ke yi mutum domin ya hana mishi tashi ibada. Sa'annan kuma lokacin na duk makirci-makircin da za su kulla zuwa ga mutum za su kulla. To mu jama'a yanzu abin da dai a daidai gare mu, mu ƙara tuna tsakaninmu da Ubangiji, domin komi ne na mutum zai yi shi tuna Allah. In dai sharri na mutum zai yi, to shi tuna zai ƙare sharrin nan shi cimma Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ka gashi ga wanda gawa shi, in ma hairi na kai za ka ci mishi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawari akan zai dakatar da mutane shi tambaye su shi musu hisabi. To mutum in yana son ya samu sauƙin hisabi, daga cikin abubuwan da ka kawo samun sa'a sauƙin hisabi, in dai mutum ya dace da rahama Allah, to shi ne mutum shi kiyaye arhukan jama'a. Yallata a baka riko abuna, yallata a baka amana, ko ta haƙƙin kana tsakanin ka kai da wani taliki na wanda Allah ya azama ka bashi, to mutum ita da tsantsan da arhukan jama'a. Domin alhakin jama'a abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da mutum a kai. Ga ka kayan ayyuka sosai waɗanda za ka wuce, amma sai al'ummar al'umma shi san shi. Sannan duk mace-macen da muka ga ana yi, ba wai ainihin mamacin da ya rasu shi aka yi wa wa'azi ba, don kai rada dukkan rasu ranar ka ƙara yin wa'azi. Duk aya Allah ka gani. Liman zai ce Allahu akbar, ka ce wallahi liman baka san girman Allah. Kuma don imani ne bai san girman Allah ba, sai nan da ya kai lokacin da ya kama aiki. To lokacin wanda duk aka ce an samu rabuwa, to Allah ya yi mana wa'azi akan cewa kowa fa tana da higarai. Yau layi ya kai ga wani, kai kuma wani gyara tsakaninka da Ubangijinka. Gobe layi ya kai ga wani, kai kuma wani gyara tsakaninka da Ubangijinka. Shi na Allah kai mana wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku wa'azuzzuka ne, mai huruci da wanda bai huruci. Abinda akwai huruci shi ne alƙur'ani, wanda aka karantawa ya faɗa ma za a yi kaza, za a yi kaza, ranar alƙiyama za a tashi. Alhaqu takasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa, kalla la ta'lamuna ilma al-yaqin, la tarawunna al-jahim, thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. To wanda sura Allah ya ce alhaqu takasur, neman tara duniya ya ruɗe ku, hatta zurtumul maqabir, har ku kai ga ziyarar kabari, domin kai na aka kai da domin da kai aka rakiyar wani, yanzu kai za a kai. Kuma har yau shi na ya ruɗe kuwa neman tara abin duniya, kuma abin da mutum zai je ya bari.
Kai ka bar shi, su za su rabe halal malak, kuma kai za a yi maka hisabi wanga abin da ka bari. Ka bar shi wa'anda ma ba su wani abin duniya ba sun ka huta. Saboda sai dai a yi ma hisabi wanda ka ci kai ɗan lalurorin ka da rayuwarka. Amma wani ɗinkin dukiya wanda bai bata ba ma ya huta. To Allah subhanahu wata'ala shina tsoratar mu zati ne akan ni, akan tunkara za mu zuwa mutuwa, zuwa zaman kabari, zuwa hisabi da makamantansu. Duk wanda kaga ya tafi bai yi gaugawa ba, wanda kuma Allah ya bai daɗe ba, sannu sannu duk ƙarewa za a yi. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa kullu man alaiha fan, duk wanda a bisa da ƙasa ne ƙarewa ne. To kowa ya cimma nashi lokaci shi ke ba. Lahiya wata shi mu ƙararren kwana ba. In mutum na raye, duk an kai mutuwa to wa'azi na an kai ma. Ana nuna ma wani ba kai ma tana nan gare ka, gyara halinka, kai ma wani gyara halinka, ni ma gyara halina, ni kai kowa shi gyara halin shi na Allah kai muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ba muku wa'azi ne mai huruci da wanda a shi wanda ka huruci ita ce mutuwa, shi ne alqur'ani. Yana faɗa mana komi shi qur'ani, komi da ka sani a waje. Shi kuma wanda ke shiru ita ce mutuwa. Kowane mutum yake duniya ta isa yin riga da wando har da babban riga, kan lura har babban riga, duk abin da mutum kai duniya ta isa yi wannan. Duk girman mutum ba ka taɓa jin wanda ya taɓa sama ba ko wanda ya kai sama. To kaga aya ta wanda a fili mutum shi kula da ita. Kuma kowa lokaci ne ya tafiya shi. To don haka wa'azi na Allah kai mana. Kaga shi Qur'ani yana ta faɗi, yana ta faɗi, ita ko mutuwa tana nan tana ta aikinta. Ta ɗau wanga, ta ɗau wanga, ta ɗau wanga, ta ɗau wanga. Don shi na ne ashariya yake cewa amma laka min faqadil ahibbati wa'izi. Yace shin wani wa'azi za a yi maka bayan rashin masoya? Mutum yana ganin wani rasa mahaifiya, yana ganin ya rasa mahaifi, ko yana ganin ya rasa ɗanai, ko yana ganin ya rasa mata ce, ko mace ta tana ganin ta rasa mijinta. To ya ishe ka wa'azi, babu wani wa'azi da za a yi ma wanda ya wuce wa. Kuma mun amince ma dare, kullum muna nan abubuwan rayuwa gada aka waɗi su dukiya da bi da bi su ke sun kashe da shi. Alhali ga abin da an dole mu kula da shi, shine tanadi na makoma. Da fatan waɗannan rashe-rashen da aka samu, Allah shiga gafarta ma mamata, zuriyoyinsu Allah ka ba su haƙuri. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi karɓi bakuncin su.